Ai zancen ka ce za ka yi tunanin wai wani abu ya zama wani darasi a gurin mai mulkin da ake ciki, irin wannan mulkin da muke ciki yanzu na ƙazanta, na saɓon Allah, na zalunta bayin Allah, na kisa da fyaɗe da sauran abubuwa marasa jin daɗi, ɓata lokaci ne. Ƙasar da za ka samu mai mulki uwarsa ta mutu bai damu ba, ubansa ya mutu bai damu ba, shi dai isata ko za ta zai ta haɗa kisa. Masu mulki nawa ne suna cikin mulkin wasu ta mutu? Masu mulki nawa ne sun yi mulkin ubansu ya mutu? Sun yi wani gezo, sun daina saɓon Allah, sun daina sata, sun daina kisa, sun daina shan koken, sun daina ƙone irin zalunci. Saboda haka ba wani abu ne su a gurin su, kai ne da ni da iri irin muke damuwa.
A ranar Larabar da ta gabata, 'yan majalisar dokokin jihar Kano guda biyu suka yi mutuwar kusan a iya cewa farar ɗaya, la'akari da cewa an ce rashin lafiyar 'yar gajeriya ce, wani ma daga yanke jiki ya faɗi a harabar majalisar, kafin a je asibiti ya rasu. Me za ka ce a wannan gaɓa, la'akari da cewa mutuwa ce ta farar ɗaya, wasu suna ganin kamar wani saƙo Ubangiji ya aika ga su shugabannin Kanon da Najeriya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlibni khairan minha. Allah ya ji kan dukkanin musulmi baki ɗaya.
Amin.
Allah ya ji kan mu da gafara, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya haɗa mu da su a gidan rahama.
Amin.
Wato ai zancen ka ce za ka yi tunanin wai wani abu ya zama wani darasi a gurin mai mulkin da ake ciki, irin wannan mulkin da muke ciki yanzu na ƙazanta, na saɓon Allah, na zalunta bayin Allah, na kisa da fyaɗe da sauran abubuwa marasa jin daɗi, wato ɓata lokaci ne. Ƙasar da za ka samu mai mulki uwarsa ta mutu bai damu ba, ubansa ya mutu bai damu ba, shi dai isata ko za ta zai ta haɗa kisa. Shi kuma sha'ani a rayuwa, duk abin da ya haɗa saɓo da samu, saɓon nan ko da ya kai da kisa da kowane irin surkulle da koken da tsafi da tsubbu da kowane irin abu, balna wani abu kisa, ba abin da zai hana shi dainawa, sai dai in Allah kawai ya ga dama ya masa kun fai kun. In Allah ce abin ya isa ka cike ya ko in mutu ko idaina ko in mutu ko kuma duk gaba ɗaya idaina kuma tilas in mutu. Saboda haka magana ce na cewa shi isa muke jan hankalin mutanen nan. Masu mulki nawa ne suna cikin mulkin wasu ta mutu? Masu mulki nawa ne sun yi mulkin ubansu ya mutu? Sun yi wani gezo, sun daina saɓon Allah, sun daina sata, sun daina kisa, sun daina shan koken, sun daina ƙone irin zalunci. Saboda haka ba wani abu ne su a gurin su, kai ne da ni da iri irin muke damuwa, amma alhamdulillah akwai mu ɗin. Ko za mu gaya musu, ko suna so ko ba sa so, tila mu gaya musu, tunda Allah ne ya umarce mu mu gaya musu, kuma mun gaya musu. Saboda haka ko su daina ko mu hana su, ko kuma Allah ya hana mu gaba ɗaya. Allah kuma magana ce na cewa wannan ai ba wani abu ne a gurin mumini, shine mutuwa take zama darasi a gurinsa, ko ba ta usu ce ba ta ubansa ba, ko ta wace ce, tila da bashi tunasarwa, tunasar da shi cewa shi ma ina kan hanya. Kuma kamar yadda nake tunanatawa cewa komai abinka, duk iya surkullenka da iya wayanka da satarka da iya kisanka da iya shan koken ɗinka da iya duk wata barazanarka da wani duk irin saɓonka na Allah da gaɓun da wani abubuwa na kowane irin abu na yaudara da duk abu za ka yi, to ka tabbatar cewa baka isa ka ce sai lokacin da ga dama za ka mutu ba. Baka isa ka ce ga irin wutar da ka zaɓa ita za ka yi ba. Baka isa ka ce ga inda sai ka je can za ka mutu ba. Saboda haka magana ce ta jiran lokaci kawai. Inna rabbaka la bil mirsad, inna rabbaka la bil mirsad, inna rabbaka bi mirsad. Allah ne yake ran su amma ta gata, kuma wallahi sai sun mutu. Kuma duk daga cikin su wanda yake duk yayi zamani da ni, in ya zalunce ni, wallahi sai mu tsaya da shi a gaban Allah. Wallahi sai mu tsaya da shi a gaban Allah, kuma sai an biya ni haƙƙina. In Allah da in tafiya ta aljanna firdausu ala, in yaso shi je ya karata.